الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan unguwa mai suna unguwar sarki a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba saboda wannan muhadara. Kuma godiya ta tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan wani abu da muke yi muke neman dacewa to shi ne ya sa mu akan wannan hanya. Ashe kenan duk mutumin da ya zo maka da alkhairi ya kamata ka gode masa. Muna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam godiya ta musamman. Godiya ta tabbata ga Shehu Mashehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da sauran ƴan uwansa waliyai kamar halifarsa Ashaq Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu. Godiya ta tabbata ga Lisan al-Faida Ashaq Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Godiya ta tabbata ga sauran bayan Allah musulmi ahal tasawuf, Allah saka musu da alkhairi irin abubuwan da suka yada na alkhairi. A na ji daɗi da Allah madaukakin sarki ya kawo na wannan unguwa. Dama na samu labari lokacin ina garin Kuri ga mahaifar Kabiru Gombe. To aka yi min waya aka ce ina da muhadara a wannan unguwa ta unguwar sarki. To sai na ji kamar ne tsalle na ga na zo wannan guri, ba don komai ba saboda wannan unguwa ce wanda ta tara rikakkun munafukan addinin musulunci, ina nufin yan izala. Nan ne matattararsu, komai da komai, duk wani abu da ake yi na ciwo musulmi mutunci to a wannan unguwa ake asasa shi. To mun gode Allah madaukakin sarki da gashi kuma ana maulidi a wannan unguwa. To yau bayanan da za mu yi shine dole mu sa masa suna mu ma. A wannan maudu'i da aka bani ba a bani maudu'in ba, don haka zan zaɓa wa kaina maudu'in da ya kamata na yi. Abin da sa nake so ne bayani a nan saboda munafukan suna nan suna jina. In sun ji abin da bai daidai ba ne masa sharri, kaga sai mu haɗu a kotu. Ni kuma lokacin da zan zo kotun sai in taho da kasa-kasansu kala daban-daban. Domin yanzu alhamdulillah ina yau Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kasa-kasai masu sunan kasa-kasai na 'yan izala ba zan rasa guda 500 ba. Duk wanda ya san ni ya san haka. Tun zamanin Samari Idris, su ɗan gungu, su Tireta, su Sunu, su Gombe, dukkan wani kasa na ɗan izala wanda ya suna inda ya iya zagin bayan Allah to na mallake shi. Ashe kenan in na ce zan mai da raddi wannan bai zama laifi ba. Don haka nan sunan wannan muhadara tawa tonan silili. Da haka nan ba ni da buƙatar dukkan abin da na kawo a yi min kabbara, ba ni da buƙata saboda kada ɗauki hankalin jama'a akan abin da za a faɗi. A aje kabbara gefe guda domin me mu 'yan ɗariƙa ne, kabbara sai mu koya wa wasu. In dai kabbara ce to sai dai mu koya wa wasu. Da haka nan wannan majalisi ne na ƙaruwa wanda ya kamata musulmi su ƙaru da wannan don hankalinsu ya kwanta. A can baya an yi yayin Sama'il Idris wanda ya kawo wannan sharri, shi ne ya gama rawar daji, ya gama shan burkutunsa, ya ƙirƙiri wannan ƙungiya Izalatul Bid'a, ya zo ya kawo tsohon alƙali, alƙalin alƙali Abubakar Gumi, ya ƙara mata sunan wai Kamata Sunna. Malam ga ƙungiya na kawo na sa mata sunan Izalatul Bid'a saboda Najeriya yanzu ba a addini. Shi ko Abubakar Gumi ce a to a ƙara mata sunan wai Kamata Sunna, Izalatul Bid'a wai Kamata Sunna. Wanda ya fara yin ta a Najeriya kirkirta shine Sama'il Idris, mai bi masa a baya shine Abubakar Gumi. To lokacin da suka yi ta wannan rashin hankali, suka ta zagin jama'a, ya kuka faran Zaria, ya kuka faran Kano, ya kuka kaza kaza, wanda ya shiga aljanna, duk ɗan ɗariƙan da ya shiga aljanna, duk ɗan ɗariƙan da ya shiga aljanna, sai an riƙe raƙumi da kaya an bi ta ƙofar allura da shi. In dai raƙumi ya shige ta kafar allura da kayansa.
To ɗan ɗariƙa zai shiga aljanna. Da duk a baya aka yi wannan wa'azuzzuka, duk muna nan da su. Amma abin mamaki, a cikin wanda yake wannan wa'azi, wannan wa'azin ƙasa in ba shi ba a zuwa, shine Usman Dan Gungu. Dukkan wani wa'azin ƙasa in ba Usman Dan Gungu ba a cika, amma inda shi zaka ga ko ina ana ta cika. Abin mamaki da yake akan ƙarya suke. Yanzu Usman Dan Gungu gware ya ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya aure da ya ba ɗan izala. Yanzu ɗan izala gware ya ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya aure da ya ba Usman Dan Gungu. Ɗan ɗariƙa, ka ci riba ko baka ci riba ba? Ɗan ɗariƙa, Allah ya nuna maka gaskiya ko bai nuna maka gaskiya ba? Don haka nan wannan iskancin da 'yan izala suka kirkiro na wannan shekara na ƙoƙarin ɓata Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, wanda su yi so san barga cikin su Sunusi Khalil suka ɗaurewa su Abubakar Ikar, suka ɗaurewa Kabiru Gombe gindi ya rinka bin lungu lungu ana gayyata sa yana zagin bayan Allah. To wannan karan bai kamata mu shiru ba, dole ne mu fito fili mu gaya wa duniya wannan abin ba mu yarda da shi ba, kuma za mu mai da raddi, za mu mai da raddi. Don haka nan sunan muhadara ta a yau tonan silili, tunda aikin Kabiru Gombe har ya gano malaman ba sa sallah, har ya gano mun yi kama da kiristoci ta abu 10. To ashe kenan dole su ma mu binciko su mu gano yaya suke. Shin yan aljannan ne kamar yadda suke faɗi? Shin akan sunna suke? In ba akan sunna suke ba yaya? Sannan wai su waɗannan mutanen da ke zagin yan ɗariƙar Tijjaniya sun yi zamani da yan ɗariƙar ne ko ba su yi zamani da su ba? Shehunan da suke zagi ba su yi zamani da su ba, amma mu dukkan wani ɗan izala mun yi zamani da shi. Kai ni ɗin nan wallahi na girmi addinin izala, duk ɗan izala na girmi addininsa. Ashe kenan ni ya kamata in ba da labarin shehunan izala, ba su ya kamata su ba da labarin shehunan ɗariƙa ba, domin ba su yi zamani da su ba. Ni ko dukkan gunda suke makewa suke iskanci ba gunda ban sani ba. A gurguje zan yi bayani yanzu akan wasu malamai wanda ya kamata a gaya wa duniya irin yadda suke, saboda me suna gayyato Kabiru Gombe, suna ɗaure masa gindi, yana zuwa lunguna lunguna yana zagin jama'a. A shekarar da Sunusi Khalil ya fara tafsiri a masallacin da ke unguwar Kaji, wato masallacin da ake kira masallacin Sani Zangon Daura, dukkan wa'azuzzukan da ya yi a wannan masallacin gaba ɗaya ina da kasa-kasansu. A cikin kasa-kasan shi akwai wa'azuzzukansa wanda yake zagin 'yan ɗariƙa, yake zagin Shehu Tijjani ɓaro-ɓaro, yake zagin Shehu Abdulkadir Jelani, yake zagin Shehu Ibrahim Kaulaha, yake zagin Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Da haka duk wanda bai da kasa-kasan Sunusi Khalil ya ƙoƙari ya mallake su saboda su zama hujja akan abin da za mu gaya masa a yanzu. Zan fara ta kansa ba don komai ba saboda ya fi kusa da unguwar sarki, kila ba mamaki yana ji na a wannan magana da zan faɗi. To shin wai Sunusi Khalil waye Sunusi Khalil? Sunusi Khalil wani malami ne, ɗaya daga cikin malaman ƙungiyar Izala masu wa'azin ƙasa, ɗaya daga cikin malaman da ke cin karensu ba babbaka a irin gunda suke tafsirinsu. A irin tafsirinsa yake ba da labarin ya je wani ƙauye wa'azin ƙasa, sai aka kawo musu mata. Da ya tambaye su ya ce musu, ya aka kuka mana mata? Aka ce to ai sauran malaman yan ɗariƙa sun zo nan garin duk mata muke ba su muna kwana da su. A cikin kasakasan wa'azin sukansa akwai wannan ina nan da shi. To ashe kenan dan mun kira shi mazinaci, mun san kuma mazinacin ne, kuma ya gaji zina. To yau musulmin Najeriya ku kashe kunne da kyau ku ji waye Sunusi Khalil, waye mai zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, mai bata ɗariƙar Tijjaniya. Ga sassalarsa. Na farko da shi Sunusi Khalil bai da mahaifi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Sunusi Khalil bai da mahaifi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, bai san mahaifinsa ba. Ba ina nufin ya mutu yana yaro ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi summa tallahi Sunusi Khalil bai da mahaifi. Kuma uwarsa sunanta Ladi Baga Duniya Kwana Ɗan Gora. Duk wani mai sauraron rediyo a kafafen watsa labarai ya san ana zaɓen rana, ana zaɓen dare. To inda ka ji an ce Ladi Buga Duniya Kwana Ɗan Gora, to mahaifiyar Sunusi Khalil kenan. A yanzu maganar da ake yi, sai da na je gidanta saboda in tabbata tana raye ko ba ta raye. Na tadda ita a cikin wani hali, ba ta da lafiya, a gurin take fitsari, a gurin take kashi. A yanzu maganar da ake yi, wannan maganar da nake yi, saboda in tabbatar da ta. Na yi ƙoƙari in ƙara fira da ita saboda firar da na ita wancan karo firar ba ta kiliya ba.
Amma a wannan karan ne firar da ita ana jin murya ta sama sama. Ladi Buga Duniya kuna dan gurin tace mahaifiyar Sunusi Khalil. Kuma sanin kowa ne, duk mutumin da ya san shi ya san bai da uba. Tun yana ana kiransa da mai jallabiya ɗaya, ya san mun san shi. Dan gidan Ladi Buga Duniya kuna dan gore shi zai zo na zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Me kai wa addini? Uwarka me kai wa addini? Ka saurari ƙasar mai fitowa, ya kuyi ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da sauran ɗariƙun sufaye. Ku saurari kasa-kasai na masu fitowa na kallo, wanda zan nuna muku mahaifiyar Sunusi Khalil, gunda take rawa a gaban Garba Liyo, gunda take wa Ahmad Doka liki, gunda take rawa a filin duniya gidan kashe ahu, gunda take kirari a rugun tsumin sallah wanda ake a gidan rediyon jihar Kaduna. Wannan kasa-kasai dukkan su ina da su. Ina da wanda take rawa a duniya gidan kashe ahu da ake a gidan TV jihar Kaduna. Sannan kuma ina da kasa ɗinta wanda take rawa a gaban Garba Liyo mai goge, uwar Sunusi Khalil. To don Allah dan Annabi ina da tambaya anan. Sunusi Khalil, me yasa ka ɓoye laifin mahaifiyarka? Baka bayyana wa duniya ba, ka yi ƙasar ka faɗi aibinta, ka faɗi laifukanta. Me yasa Sunusi Khalil baka yi haka ba? Kake ƙoƙarin neman laifin malaman wasu, iyayen wasu, kake ƙoƙarin binciko laifin iyayen wasu, kai ka bar iyayenka. Qur'ani sarkin adalci, manzon Allah sarkin adalci. Annabi Yusuf alaihi salam da ƴan uwansa, abinda ƴan uwansa suka yi masa Qur'ani bai oye ba, manzon Allah ma da yazo bai oye ba. Ƴan uwansa annabawa ne, amma duk da haka sun kama Annabi Yusuf sun jefa shi a cikin rijiya. Shine Hausawa yanzu suke cewa ƴan ubanci ai ya samu asali ga Annabi Yusuf da ƴan uwansa. Ka duba wannan tarihi fa, manzon Allah bai oye ba da yazo, bai ce bari in rufawa ƴan uwana annabawa. Haka nan Allah bai oye ba. Annabi Musa irin wahalhalun da ya sha, wanda suka sa ya sha wahalar ba a ɓoye ba, sai da Qur'ani ba mu labari. Annabi Muhammadu da ƴan uwansa da baffansa sai aka ba mu labarin su, ba a ɓoye ba. Ashe inda akan sunna kake ya kamata kai kasir guda akan mahaifiyarka, kar ka ɓoye laifinta. Ka fito ka ce mahaifiyata a yanzu ga yadda take, tsohuwar karuwa ce, tsohuwar ƴan Zaɓi Sonka ce. In ana rawa a duniya gidan kashe ahu, ita take fitowa tana rawa, tana liƙi, tana ba su Garba Liyo kuɗi. Kuma ni da kuke kallon nan, ni ban da mahaifi. In kai haka to kayi koyi da manzon Allah, ka bi sunna. Domin mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye gaskiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwan da aka aiko shi ya faɗi sirrin annabawan nan sai da ya faɗa, bai ɓoye ba. To kai Sunusi Khalil kana cewa kai mai bin sunna ne, me yasa ka ɓoye cewa Ladi Buga Duniya kwana ɗan gora mahaifiyarka ce? Da haka na musulmin Najeriya ba mai niyya mu faɗi wannan magana ba, amma lokaci yayi ne, tunda yanzu ana yayin zagin Shehu Dahiru Bauchi, ana yayin zagin ɗariƙa, ana gaito suka biyar Gombe suna zuwa unguwanni suna zagin iyayenmu. To dole ne mu rinka fito da wannan saboda kusan ahalus sunnan Najeriya. Sannan Sunusi Khalil muna so mu ƙara gaya maka, mu haifaffun Kaduna ne, mun san matarka ba. Duk ɗaliban makarantun Islamiyya baka je ka nema ba a matsayin ka wai na ahalus sunna, sai gashi ka auro Bilki. Wannan Bilki ba wanda bai santa ba, kowa ya san wace ce Bilki. Ka zo ka yaudare ta da ayoyi da hadisai, ka yaudare ta, ka aure ta, ka koma cin amanarta. Abun kunya, malami matar ta aiki shi siyo taba. Sunusi Khalil an ji kunya wallahi, wallahi Sunusi Khalil an ji kunya. Muna so mu baka labari Sunusi Khalil, duk gun malafarka, duk malafarka mun san wurin, kuma ba za mu daina faɗin wannan abu. Kuma na yi alkawari in dai ba Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya kira ni ya ce kana nuna sunan, kana nuna mahaifiyarka ba, wallahi sai mun yi kasan na kallo akan mahaifiyarka, irin abubuwan da kai a duniya, yadda kake so ka ɓata Sheikh Dahiru Usman Bauchi, kake so ka ɓata shehunan ɗariƙa a gurin tafsirinka, wallahi sai mun nuna duniya mahaifiyarka, sai mun nuna kai shege ne baka da uba. In kuma kana da uba ka fito gidan rediyo ka nuna shi, kuma ni ka kai ni kotu. Yadda kake ganin ka samu ɗaurin gindi, wallahi mu ma muna da ɗaurin gindi. In kana ganin kana da wani a cikin gwamnati, wallahi muna da, mu ma muna da wasu a cikin gwamnati. Wannan magana ba ta faɗi ba ce, amma tun da aikin ku kenan kuna so ku dawo da irin wa'azuzzukan baya, ku zagi shehunanmu, to shiru shiru ba tsoro ba ne, irin magana ne.